Bismillahirrahmanirrahim. Bazla ɗiyar inna, kashi na 10. Zaune yake a Air Force Base shi da abokinsa Suleiman suna hira akan earlier work da suka yi. Wayan Suleiman ne ya ringing, so ya excusing kansa don amsawa. Ganin shiru-shiru bai dawo ba ya sa shi ɗaukan wayansa ya kunna data da niyan tura abu ga best friend ɗinsa Sadiq da yake Italy don yin wani years course. Messages suka fara shiga masa ba bai bi ta kansu ba, ya nufa na Sadiq. Bayan sun gama maganan da za su yi ne and all booty time, sai fita kamar zai kashe data ɗinsa. Sai ya fasa ganin message daga Naila, wanda ya san rare abu ne ta masa magana a WhatsApp inda yana gari. Hotuna ya gani guda uku, kamar ya ƙi buɗewa don ya san at times Naila can be stupid, amma sai ya ji wani sudden urge na buɗewa ya zo masa. So without thinking twice, ya downloading hotunan. Wani tashin hankali da ɓacin rai ya ziyarce sa ganin Bazla jikin wani namiji wanda bai sani ba. All he knows cewa a makaranta ne saboda tana cikin uniform ɗinta. And definitely guy ɗin a makarantar yake. Wani mugun ɓacin rai ya ji ya taso masa, jijiyan kansa duk ya tashi, key ɗinsa ya fusga ya nufa motarsa. Allah kaɗai ne ya kai sa gida saboda yadda yake yin tuƙin. Horn kawai yake dannawa a bakin gate ɗin, ko gama buɗewa ba a yi ba ya fige motan ya yi ciki. "Bazla, Bazla!" Kwala mata kira yake ba tare da kakkautawa ba, bibbi yake tsallake staircase ɗin, bai tsaya ko ina ba sai ɗakin Bazla. Yana murɗa handle ɗin kuwa ya buɗe, luckily bata kulle ba. Yana shiga tana fitowa daga bathroom, da alama alwala ta ɗauro. Cike da rashin fahimtar ɓacin ran nasu ta ce, "Ya Haisam, lafiya?" Rike bakinta ya yi daidai da ɗaga hannun da ya sauke su kan fuskanta. Wani ihu ta saka tana neman maɓuya, don ga dukkan alamu ba a saitinsa yake ba. Bathroom ta niyan komawa, da sauri ya saka hannu ya jawo ta baya, hannu ya ɗora a lips ɗinsa ya mata alama da ta masa shiru. Haisam ɗin da ta sani academy ne ya dawo mata, ba shiri ta haɗiye kukanta. Wayansa ya ciro ya nemo pics ɗin ya ce, "Uban wane ne wannan? Wato abin da kike yi kenan a makaranta ɗin kenan ko? Karama da ke har kin san warmth ɗin namiji?" Wani masifa ta hango ta tare da shiga kuma wani mugun mamaki ganin hotonta da sa Eddie all coiled in him. Abin da ya fara faɗo mata shine wane ne ya mata wannan cin mutuncin? And shi menene ma za ta faɗa ma ya Haisam ya gamsar da shi? Wata tsawa da ya buga mata shida da ita daga duniyar tunanin da ta faɗa. "Za ki faɗa min uban wane ne wannan ɗin and uban menene tsakaninka? How many times yayi touching ɗinki? Ko sai na yi ƙasa ƙasa da ke a gurin nan tukunna?" Karkada kai ta fara yi don bata son ta yi involve mutumin da ya yi comforting ɗinta lokacin da take buƙata. Kada masa kai ta fara ta ce, "Ya Haisam, wallahi ba abin da kake tunani bane, Allah ba ruwansa." Wani tukayin bakin ciki ne ya faɗo masa jin wayo tana kare wani namijin a gabansa, wanda daga ganinsa advantage ɗinta yake ɗauka. Bai wata wata bai cire USB ɗin cajar da ɗin caja ɗinta ya fara dukanta da shi. Ba abin da ke tashi sai kuka da ihun Baza tana kururuwan ba sa haƙuri. Sai da ya zane ta ciki da bai sannan sai ga Naila ta shigo da sassarfa. Tun shigowarsa ta laɓe tana sauraron su, daɗi kamar ya kashe ta yau Haisam na suburbuɗar Bazla. Da haka daɗi kamar ya kashe ta don effort ɗinta bai tashi a banza ba. Hannunsa ta yi sauri riƙewa ta ce, "Haba honey, bai kamata ka samu ƙaramar yarinya kamar wannan kana dukanta haka ba. Mun sani duka ta yi laifi, amma ba haka ya kamata a yi settling abin ba. Ka san abinka da yara da suka kai stage ɗin puberty, dole sai ana saka musu ido. Ban tura maka pictures ɗin nan ba don ka mata haka, ni ma da na gansu na rasa tunanin me zan yi, shi yasa na tura maka. Ita sai na san duka zaka mata, we could have settled it ni da ita kafin ka dawo." Wani sharp look Bazla ta bata jin cewa ita ce tura mai Sam hotunan nan, amma abin tambayan da yake mata yawo akai shine wane ne ya mata wannan hotunan? Har ya tura ma Naila. Menene tsakanin Naila da wanda ya tura mata wannan hotunan? What was that supposed to mean? Kenan Bazla na Naila na stalking ɗinta har a makaranta? Aure take so ne, kasan yaran zamanin nan are into premarital sex. I'm very sure Bazla ba virgin bace ba. So why not kawai a katse so called school ɗin nan, shi wannan particular guy ɗin ya aure ta, kar ta ja mana abun kunya. Maganar Naila ne ya fito da Bazla daga deep thought ɗin da ta shiga, ba san lokacin da ta ce, "Uwarki ce ba virgin ba, shegiya, shedaniya, an Allah yadda sai kin lalace." Duk da dukan da ya Haisam ya kai mata baya ji za ta yi shiru. Cike da tsiwa ta ce, "Wallahi ya Haisam, yau na gama zaman gidanka, ke kuma Naila wallahi sai na zamar miki ciwon kai." Wani mari Haisam ya ƙara bata ganin ba za ta yi shiru ba ya ce, "Don ubanki mama ta kike zagi a gabana, sa'ar ki ce?" Wani kukan munafurci ne ta sa ta ce, "Honey, ka ji ba, makarantar nan ba abin da yake koya mata sai rashin da'a da tarbiyya. Ni a gani na cire da shi ya fi mana kwanciyar hankali. Kar ta je ta ma yaɓo mana cutar zamanin nan." Ke! Wani tsawa Haisam ya daka mata da ya kasa shanye abin da ta faɗa. Take ta shanye dukkan wata magana da ta yi niyya. "You are crossing your limit," ya faɗa daidai wani sauti na daban, cikin wani irin sauti na daban. Kallonsa ya maida kan Bazla ya ce, "And ke kuma we are going to school together gobe, na ji shi ɗin uban wane ne har ya kai bakin ƙofa. Har ya kai bakin ƙofa ku zauna a nan gurin a daidai bakin kofan aji kuna irin wannan lalata da ke da shi."
Jiya ya yi dan fita, har ya kai bakin da zai ƙarasa ya tsallaka ya bar ɗakin, ya juya ya kalli Naila ya ce, "Ke kuma we need to talk, ki biyo ni." Ba mai bakin kofan da ƙarfi. Wani kallo Naila ta Bazil da shi ta ce, "Kin ɗauka ke kaɗai ce kika iya sharri? In a tafa kike, ni can na kwana. Bugu da ƙari ni ɗin na riga kin shan iskan duniya. So kin ga yanzu in duniya ya miki zafi a gidan nan, sai ki koma na ƙanin ubanki da ake cin arziki." Ƙofa Bazil ta nuna mata ta ce, "Dan Allah ki fita, na gajin da misari yawu da mahaukaciya irin ki, sakarya mai warin baki." Gurin da Laila ta fita a fusace da niyan ta damƙe ta, da sauri Baza ta yunkura duk da tsamin da jikinta ya ta ɗauko love stool ta ce, "Wallahi tallahi kina matsowa nan sai na buga miki shi yayi tarwabatsa a jikinki." Ganin glass ɗin da Laila ta yi saka ta dakata tare da cewa, "Wallahi na miki alƙawarin maganin ki a gidan nan, shegiya mai kama da aljanu." Buguzum buguzum ta juya ta bar ɗakin yayin da Baza ta fashe da wani irin kuka. A lokacin da yake dukanta ta gama ayyana ta gudu a gidan kawai. Amma da ta ji cewa komai shirin sai Laila ne, sai ta ƙudiri niyan ba za ta tafi ba idan har ba gama makaranta ta yi ba. Bugu da ƙari ba za ta taɓa ba ma Naila daman cin galaba a kanta ba. Dole ne sai ta gano wane ne spy ɗin da Naila ta saka mata a makaranta. Wata zuciya ce ta raya mata ko Sa'edi ɗin ne. Da sauri kuma ta kwaɓi zuciyarta akan ba zai taɓa going solo don yayi setting ɗinta ba. Da sake-sake a ranta haka ta yi wambar tare da gaggasa jikinta. Bangaren Naila kuwa, kai tsaye ɗakin Haisam ta nufa don ita gani take kamar ranar take sallah a gurinta. Tsaye ta gansa yana facing bango, ƙarasa ta cike da kwarkwasa ta yi hugging ɗinsa ta baya. Kamar jira yake ya fance kalar da hannun tare da jiwa yana fuskantar ta. Cike da ɓacin rai ya ce, "Uban wane ne ya tura miki waɗannan hotunan? Don't you dare lie to me, wallahi kin san halina fiye da kowa." Wani sassarfa hannun munafurci ta fara ta ce, "Wallahi honey, ban san ya aka yi ba fa, kawai tura min na ga an yi, ban san wane ne ba, I swear to God." Hadare ya sake yi, bai ce komai ba kafin ya ce da ita, "Ba ni namban." Gabanta ne ya faɗi, bata san lokacin da ta ce, "Na goge wallahi." Wani mugun kallo ya bita da shi tare da cewa, "Be careful Naira, just be careful. Ki sani ba ni da kyau, ki san limit, ki san limit ɗinki, you are my wife, yayin da Bazla kanuwana ne. So baki da wani space na shiga irin wannan abin. Yau kin wuce inda ya kamata ki shiga. Darajar ke ɗin matata ce, shi yasa na ɗaga miki kafa. I know you best, so know your limits. Kina kallo da yadda kika bari ta fara raina ki, how could you be even exchanging words da Bazla kanuwar ki, for God's sake?" Hannu ya sa ya yi caressing saman hancinsa ya ce, "Ba na son haka ya ƙara repeating kansa, dan Allah." Wani tukuki da jin haushin Baza ta ji ya ƙara taso mata, buɗe baki ta da niyan gardama da shi. Ta ce, "Amma honey, I was doing all this for her own sake, not for selfish interest. Ka sani ba?" Dafa kansa ya cike da damuwa ya ce, "Naila, please." Da hannunsa ya nuna mata ƙofa tare da cewa, "Here is the exit. Please just go. I want to be alone." Kamar za ta yi magana kuma sai ta fasa ta tashi a ɗakin tana mai jaddada masa ko yau ta kasuwa ta tashi ɗan koli ya ci riba. Kamar bai ji ta ba haka yayi dan bai ma fahimci me take nufi din ba. Washe gari cike da rashin walwala da fargaba ta tashi, tunanin ta ɗaya kar Haisam ya ci ma Arif mutunci. A ranta ta ƙudiri niyyar dole ta sauke duk wani pride ɗinta ta roƙe sa. Rabin kofi na custard ta sha, shi ma ɗin kar a ce bata sha ba, ta ƙara yin wani laifin da tabbas ba dan Arif ba yau ya Haisam sai ya sanya da keta. Da fara silent drive ne ke wakana kafin ta katsa shirin tare da cewa, "Ya Haisam, dan Allah ba sai ka je makaranta ba. Ni dan Allah ka yi haƙuri, na san na yi laifi, I'm sorry." Da fari banza ya mata, sai daga baya ce mata, "Who was the guy? Dole sai na yi suing ɗinsa for taking advantage of wawiyan yarinya irin ki." Wani kuka ta ɓara ta ɓarke da shi ta fara cewa, "Ya Haisam, you get it all wrong. For wannan mutumin class master ɗinmu ne, and beside he helped me get away from bullies. Ranar nan I was humiliated." Ƙara fashewa da wani kuka ta ce, "Inna, inna, inna, ina kewarki, na san da tana kusa za ta yarda da ni, ni gurinta nake son zuwa." Kukan nata ne wanda ke rikirkita masa lissafi ta ci gaba da yi, bai sai lokacin da ya gangara gefen titi tare da bugun steering din cikin ransa ya furta, "Inna lillahi, what's wrong with me? Amma yarinyar nan ke min ne." Hannunta ya kama yana murzawa a hankali ya ce, "Okay, you tell me about it." Zanzan ta fara narrating masa abin da ya faru duka, har wanda ta yi hugging Arif ba ta ɓoye masa ba. Sosai ya nuna mata ɓacin ransa kan abin da su Yasmin suka mata, an cike da fusata ya ce, "Mu je school ɗin, dole ne they will pay for it." Wanda suka je NTIC, kin fita ta yi a motan, ya yunkura zai fita ta kamo hannunsa wanda ita kanta bata san inda ta samu ƙarfin gwiwan yin haka ba. Jiwa ya kalle ta, kana ya ce mata, "Me yake faruwa?" Bata jira amsa ba ta yi wani kuka ta ce, "Ya Haisam, Allah ya Haisam ba ruwansa. Sa'idi taimako na kawai yayi, please ya Haisam, don't make a scene." Dan kallo ya bita da shi dan ji yake kamar yayi taking ɗinta a very moment ɗin, kiss the hell out of her da ba za ta iya roƙa da roƙon wani ƙara roƙa ma wani ba a gare sa. Saurin kawar da datti tunanin da ya yi a kanta ya yi, yana mai cire hannunta daga kan nasa ya fita don he's not sure ko zai iya controlling kansa. So sai ya nuna ma Dean ɗin ɓacin ransa yayin da shi kuma ya masa alƙawarin irin hakan ba zai sake faruwa ba.
Da ya zo tafiya, hankalinsa gaba ɗaya yana kan Edi, so yake ya ga wannan Edi ɗin, ya ga wane ne shi. Da niyan ba sa haƙuri Arif ɗin ya ɗago lokacin da suka haɗu ya ce, "Don Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, ba da wani abu ba ne abin da ya faru tsakanina da ita. I was just comforting her. After that, babu wani abu da kake tunani wanda yake na mugunta da zai shiga tsakanina da ita. Bazla, ba zan taɓa cutar da ita ba, ka san da wannan." Wani kallon banza Haisam ya bi shi da shi kafin ya wuce ba tare da ya ce masa komai ba, saboda idan ya yi magana ɗin mai zafi ce za ta fito. So ta ji daɗi da Haisam bai haɗa wani fitina ba akan Arif. Har bakin mota ta raka sa, wani kallo ya bata sannan ya ce, "Be careful and I mean it, I'm warning you for the last time." Gyaɗa masa kai tai kaman wata kadangarwa, a ranta ta ce, "Ka ji da shi, tunda baka bani kunya ba ai shi kenan. Zan zo ɗaukan ki da kaina, wait for me," shine last word da ya bata kafin ya ja motarsa ya tafi. Sai ta tarar da Arif yana jiranta, tun daga nesa take saka masa wani wan murmushi. "Good morning, sir," ta faɗa a farance. Dan potin yayi playfully ya ce, "Kar mu fara." A hankali suka nufi hanyar classes, muryarsa ta tsinta yana tambayan ta ya Haisam baya son sa ba. At every minute ta nuna masa mood swings ne, though he wasn't satisfied da abin da ya faru tsakaninta da Yasmin, amma kuma ta san cewa ba haka yake ba. Duk da shi ma Arif din bai yadda ba, amma sai ya nuna mata akan cewa ya amince da maganar da ta faɗa masa, amma tabbas ya san cewa Haisam baya son sa. Bayan class da ta faɗa masa Hal da Kadi abin da ya faru, da zafin su suka ɗauka sosai alan dole sai sun fito da culprits ɗin. Kada kai ta cike da rashin gamsuwa ta ce, "No, let's focus kan exam ɗinmu, shine a gabanmu. Ba ya faɗa muna neman wane ne culprit ba. Ko ma wane ne, ai an ce wanda ya yi nagari kansa." Yau ya kai wajen sati ɗaya kenan da abin da ya faru tsakanin Bazla da Laila. Kowa ya fita harkan kowa for the meantime, ita Bazla tana kan ganiyar exam, yayin da ita kuma Laila ganin last abin da ya faru ba ƙaramin bakanta musu tai ba, ya saka ta dan bama abin nata break. Tsakanin Bazla da kowa a gidan sai gaisuwa, musamman Haisam. Shi kadai ne take ganin gaisuwar tsakanin su ya zama dole. Tana dawowa daga makaranta, malam na mata ƙarin karatu, ta gama zirga-zirga cikin gidan, sai dai ta fakaice idanun kowa ta shige ɗaki da abinci mai yawa wanda ta san zai ishe ta. A gajiye ta dawo gida sakamakon yau suka gama rubutun last SS1 exam, dan gajiyar ma ta sa yau bata jin za ta iya zama gun malam ya mata ɗorin karatu. Wani odd smells ta fara ji daga balcony, kamar ta leƙa ta ji menene, amma ta fasa. Dan ba ta iya jin za ta iya yin wani katabus idan ba wanka ta ga ta yi da ruwan zafi ba. Tana shiga ɗakin ta ta placing duk wani abin da ta shigo da shi, kana ta shiga wanka. Bayan ta fito ta yan shafe-shafen ta, closet ɗinta ta buɗe ta ɗauko wani light green three quarter ta saka tare da armless white shirt. Long hijab ɗinta ta saka ta yi sallah, kana ta yi making hair ɗinta in a ponytail. Ƙasa ta nufa domin yunwan da take ji, an bata tunanin yau za ta iya cin wani junk food. Kamar za ta sauka ƙasa ta ƙara jin wani wet smell na tashi. Wani zuciyar ne ya ce ta je ta duba ko don ba kowa a cikin gidan ne, ta duba kan wani abu ya zo ya faru a ce bata zo ta duba ba, ga wani irin ƙauri da take ji. A hankali ta nufa balcony ɗin. Mata biyu ta gani zaune, ɗaya ta juya baya wadda ta fi bada cewa Naila ce, don ko ina ta ga tsinanniyan ba za ta kasa gane ta ba, ta ayyana a ranta. Ɗayar ta kalla hannunta ɗauke da wani abu in a roll wanda for sure shi ta ji yana wannan warin. Realization ne ya hitting ɗinta, ta ware ido da mamaki ta ce, "Wiwi." Hannu sa ta rufe bakinta inda matan ta ƙure ta da idanu. Da sauri Naila ta miƙe a duburburce ta yadda ‘yar kwalbar codeine ɗin da ke hannunta, don bata taɓa expecting dawowan Bazla yanzu ba. Sauƙinta ɗaya ba Haisam ne ya zo ya kama su ba. Kallon ƙasa inda Naila ta saki kwalban Bazla ta yi tare da ɗagowa ta nuna kanta, ta nuna Naila. Matar da ke smoking weed ne ta yi wani dariya irin na 'yan duniya, saboda ita a gurinta dan an ganta tana shaye-shaye ba wani big deal bane ba. So cike da shaidanci ta miƙa ma Bazla hannu ta ce, "Suna na Sally. An ba zan ɓoye miki ba, you are beautiful and breathtaking. I won't mind in muka zama friend." Naila ce ta ɗan kalle ta cike da rashin gamsuwa ta ce, "Sally." Wani side smirk ta bama da ta juyo gurin Bazla, still tana miƙa mata hannu. Wani kallon da saura kwata ta bama su hannun Sally, sannan ta yi tsaki ta juya ta bar gurin. Kicin ta nufa tana mamakin dama iskancin Naila har ya kai shaye-shaye. A hankali ta furta, "Ya Sam, kana ruwa." Bazla barin gurin Sally ta yi wata dariyar takaici, gaban ta Naila ta da ta ce, "Baby, what's the meaning of all that? Na ku zama friends and stuff. I thought na riga na faɗa miki bana son yarinyar nan ba." Dariya Sally ta ce, "Gaskiya Naila, ban san baki da wayo ba sai yau. A ce ga Jim a gidan nan amma ki kasa ɗauka rada ki sa ma kanki kishi akan ta na bala'i, ita ba kishiyarki ba, kanwan miji kawai." Weed da ta ci gaba da taking tana mai kallonta, kana ta ce, "Tana da kyau. Amma ni ba zan involving kaina a picture stuff ɗin nan ba. Yarinyar nan kina ganin ta son kowa kin wanda ya rasa ce." Bata rai Naila ta ce, "Wait Sally, I don't get all that. Kina nufin ki ce mun san ta kike ko menene? Ban gane ba. Ko kin manta I'm your girlfriend already?"
Wata dariyan duniyanci Sale ta da ta gane ta kusa kaucewa daga layi yanzu. Cike da wayo da dabara ta ce, "Of course, babe, na sani an nafi kowa sanin we are couples. Ke baki gane me nake nufi ba. Let's involve her and expose her. Yadda nan gaba ma idan yana da wani slight abu a kanta, mu saka ya tsane ta, dan we destroy them both. Ko kina son ki ce min haƙura da Musin din zaki? In kika yi hakan ba zan ji daɗi ba. Kin san he's the only man da na yi approving ki hulɗa da shi, yayin da ni da ke kuma muna tare, don haka ba zai dame sa ba. So yanzu da abin da nake so da ke, let's invite Bazla to our world. Na san ita ɗin yanzu fresh ce kuma a kullanta take. Kin ga mun kashe tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Mun yi enjoying juice ɗinta, at the same time kuma mun yi destroying ɗinta, then we gonna make it two on one." Wata muguwar dariya ne ta sa tare da nuna Sale ta ce, "Babe, wallahi ke mafiya ce kut. Ki san ban taɓa kawo wannan idea ɗin a kaina ba. Oh my God, what will I do without you?" Miƙewa ta ce, "Bari ki ga na fara ɗana mata tarko tun yanzu." Kicin ta nufa gurin Bazla wadda ta dukufa wajen girki don ta cire abin da ta gani a kanta. Ba ruwanta idan ya gani da kansa, to ita dai ba ta da niyan ba ta musu aure. Already ta riga da ta gama tuwon semovita da she was preparing afang soup da already ta kusa gama ta. Ta yi tafi diftar ta ji an taɓo kafaɗanta. Da sauri ta jiyo don bata yi expecting ya Haisam ya dawo a lokacin ba. Dan zabura ta tare da jiyowa ta gani sai wani smiling ɗin da bata taɓa ganin ta da shi take ba. Dan da sai da confused look tana mai matsa ta ce, "I'm not in for drama, dan Allah ki rabu da ni." Wani murmushi da ta kuma mata mai sanyi ta ce, "Haba kanwa na, kuma shikenan ba za mu yi mutunci ba sai da wani abu? Li ni look, look, ni tun day one na jikin kwanta min. Kawai rashin kunyan ki ne yake yawan haɗa ni da ke. Amma yanzu I understand, bai kamata muna haka ba, mu zauna lafiya, and I promise you ko menene kike so zan maki. I will show you around the world." Ta ƙara zancen tare da wani shafa bazawa da ta da sauri ta zame a gurin tare da kwashewa da wata dariyar rainin hankali. Tana mai nuna Naila ta ce, "You, me, mu yi mutunci. That's ridiculous, you know that?" Dan ɗinta da ya faɗo saitin fuskanta ta mai ta ce, "Look ya Naila, just respect yourself. At my age na riga na san what's for me and what's not mine. Ya Naila, you can't fool me. So idan kina tunanin dan na ganki ke da so called friend ɗinki kuna shaye-shaye zai sa ki ce zaki zama the great good sister." Dan dariya ta ce, "You failed. An karki damu, na san kina gudun kar na faɗa mai Haisam ne, so chill it and my place. Who knows bad habit ɗinki nawa ne kike boyewa. Wolf in human clothing." Don ta nuna mata ta ce, "Although wannan kitchen ɗin naki ne, I have to be a little rude to spike your trick." Ƙara nuna mata ƙofar ta ce, "Please, dan Allah ki fita, girki nake yi." Ina Hajiya Naila idan rai ta yi miliyan ya ɓaci dan sosai ta kumbura, ƙiris take jira ta fashe. Hannu ta daga da niyan kai ma Bazla duka wanda ta yi saurin kaucewa tare da cewa, "Oops illo, it seem you are high, ya kamata ki je ki kwanta ki huta kafin nan na gama girki ki kashe yunwanki. Dan wallahi ya ne da karki ganki a buge ɗin nan da kuma yanayin shekaru na da naki. Ki tunanin fi na iya iskanci da rashin mutunci. Wallahi sai ki sha tankar wiwi, burkutu da kwalban cocaine miliyan, amma ni nan na sha farin ruwa har na fi ki tafka iskanci da rashin mutunci. Abin ai ba a shekaru yake ba." Naila ta kuma fusata kafin ta ɗauka next action Sale ta yi saurin shigowa tare da riƙe ta tana mai kallon Bazal ta ce, "Kanwar ma, abin bai kai nan ba, zaman duniya ai dan haƙuri ne." Kama hannunta ta ce, "Naila, mu je, ba a haka ai." Tsaki Bazal sai bayan fitan ta ce, "'Yan iskan banza." Ci gaba sai da abin da take kaman ba abin da ya faru. Su Naila na fita kuma rigima ta fara akan tilas sai dai Sale ta cika ta ta ɗanɗana ma Bazla kashinta a hannu. Ajiyan zuciya Sale ta ce, "Na ji duka wani abu da ya shiga tsakaninku." Hannu ta saka cikin riganta tana mai pressing boobs ɗinta don ta san shine weak point ɗinta da take sa ta yi mata submitting komai nata. Cike da yaudara ta ci gaba da mata da abin da take mata kafin ta ce, "Babe, ki manta da wannan yarinyan. A hankali zaki na binta irin wannan abin. I don't have to be telling you. Ki sai ka yadda ya kamata ki bi da ita." Kada kai na Laila ta kana ta ce, "We can then go to my bedroom and continue what we started." Gada kai Naila ta yi, gada kai Sale ta yi tana mai cewa haka ne tunda mun daɗe ba mu haɗu ba. Da haka suka tashi suka nufa sama. Sai wajajen 3 Haisam ya dawo duk a gajiye dan ba ranar aikinsa bace ba, amma Himani ya fita saboda course ɗin da ake son yayi switching ɗinsu da su Sadiq. Zama ya kan couch tare da dafa kansa, murya Naila ya ji suna magana da dariya ita da wata, and at the same time suna approaching ƙasa. Ganin wanda suke tawowa taron ya saka ya haɗa rai dan he don't trust his wife around Sally. An yayi yadda zai iya raba su, ta ce cousin ɗinta ce, ba yadda za a yi. Da fara'ata ta ƙaraso da ta gansa tana cewa, "Haisam, sannu da dawowa, ka dawo kenan, ina wuni?" Staff ɗinsa ya shiga da ya shigo da su ya ɗauka tare da miƙewa ya ce, "Lafiya." Can ƙasan makoshi ya raɓe ta gefen su ya wuce. Dan sosai ya tsani Sally and he's very sure da wani motive ta shigo masa family. Kwafa ya a ransa ya ce, "Just let me catch you, ki bari na kama ki." Mintuna kaɗan ya sako cikin brown jallabiyarsa saboda yunwan da ya ji ya addabe sa. Kamar zai leƙa ɗakin Bazza sai ya tuna yanzu wasan ɓuya take yi da shi, and so sai ya missing a lot about her.
Wucewa ya akan ya shiga later, idan ya fita ya ci abinci ya sallah ya dawo sai ya shiga din. Kamar an ce ya kalla kan dining ya ga warmers an jera, karasawa gurin ya tare da budewa. Wani sanyi ne ya ziyarce sa dan yayi missing abincin Bazza sosai. Har wani zumuɗin so yake ya fara ci abincin, musamman da ya ga favorite ɗinsa ne. Fridge ya nufa ya ɗauko chill Hollandia. After ya sabin abincin ya bismillah ya fara ci. Wani daɗi ke ratsa sa, unexpectedly kuma ya ji an shafa masa baya. Sanin sarewa ce ya saka ya ƙara haɗa rai. Zama ta ja kujera ta yi, sannan ta ce, "It seems honey kana enjoying girkin Bazza." Kamar ba zai kula ta ba sai kuma ya ce, "Eh, as far as she's better than my wife." Wani gululun bakin ciki ya tokare mata, amma gudun kar ta bata plan ɗin ta yasa ta ce, "Yeah, I know, right? Shi yasa na ce so dama honey ka san tana dan nuna min tana dan kasa tana dan nuna min yadda ake girki, ba zan damu ba. Ina ta ƙoƙarin na ga na zama close da ita, amma kamar har yanzu tana holding grudges a kaina. Mistake ne duk mun riga mun aikata. Ka manta komai, ina son komai ya wuce. Let's bygones be bygones. I'm not enjoying the situation gaba ɗaya. A ce muna tare kwanaki ni da ita, ita ba kishiyata ba, muna irin wannan zaman." Na tsayawa ya da cin abincin yana kallon ta, yana son ganin gaskiyar da take faɗa ko akasin haka. Dan rabon da ya ga ta zama irin wannan honest ɗin har ya manta. Murmushi ya ce, Da na fi kowa jin daɗin haka, zan mata magana." Wani daɗi ne ya da maimaye Naila a ranta ta ce, "First step." Plate ta ja ta zuba tuwon, sai zuba uban santi take. Bayan ya gama cin abincin ya nufa ɗakin Bazza, tana jin shigowarsa ta ƙara lafewa kamar mai bacci. Dan murmushi yana ƙarasawa ya ce, "Bazla." Shiru tai kamar bata ji sa ba. Hawa gadon yayi sosai ya ce, "Yar inna, ko dai har yanzu ba a gama fushin bane ba? Badi na yi tunanin ai mun riga mun gama wannan. Tunda har favorite abinci na aka dafa min saboda amin cin hanci." Shiru still bata ce mishi komai ba. Miƙewa ya da niyyar sauka yana cewa, "Shikenan, kin hutar da ni zuwa Kano, don ba zan tafi da wadda take gaba da ni ba." Sharaf ta miƙe jin haka, ta riƙo hannunsa tare da janwosa, ta washe baki ta ce, "Wallahi ya Haisam na yafe maka, goban ƙarfe nawa za mu tafi?" Dariyan da ke cikinsa ya haɗe ya ce, "Okay, to kafin mu tafi ina son mu yi magana ni da ke. Magana ce mai mahimmanci, ina son ki bani kunnuwanki." Sai masu sauraro, ana za mu kwana, kasance da ni a kashi na 11. Mu kwana lafiya.